Da stamp da komai. Wannan stamp ɗin duk a gurin wa aka samu?
Ba tawa bace ba.
Na waye?
A wurin Babayo ne ya zo da ita.
To ai Babayo tare kuke ai. Ina Babayo? Ina Babayo? Babayo.
Daina min irin wannan abu.
Babayo ya ce
Daina min irin wannan abu. Ka daina fa. Ni dai wannan abu Ubangiji Allah ya kawo tsautsayi mun tsinci kanmu a ciki. Muna fata Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali, mu kuma Allah ya cire mu a cikin wannan abu.
Amin.
Allah ya kiyaye na gaba.
Me ya faru? Me ya faru?
Abu ne wanda ake suspecting mu akan haɗa kai da wayanda suka yi satan mota. Allah Ubangiji ya kare.
Me aka samu a wurin ku?
Ni abun da aka samu mota nawa ne wanda nake hawa aka samu a wajena. An samu mota ƙwaya biyu da ita wannan farar mota wani ne ya bani in saida mata, in sayar masa. Su ne motoci da aka samu, sai ita waccan jan mota.
To receipts da 'yan sanda da stamp da 'yan sanda suka samu, shi ya ce naka ne.
Shi kenan, a bar shi a nawa ne, alhamdulillah.
To wannan dai abu ne dai kaddara dai ta riga
Ka faɗa mana, mu ba kaddara muka tambaye ka ba, me ya faru ranar?
Bane ba aikin mu ba ne ba. Mun shiga mun ɗauki mota ana taron 'yan majalisu lokacin.
Ya sunanka?
Musa Isa.
Musa Isa, shekara ka nawa?
35.
35. A ina kake da zama?
Kwaɗo.
Nan bayan muna Tourist Lodge.
Tourist Lodge Hotel.
To me ya faru? Ka yi bayani mana, ba karantawa za ka yi ba, wannan takarda ta ce. Ai kai aka kama da mota. Sai kai musu bayani.
Ba ni aka kama da mota ba.
To me ya faru?
Idan ba zan manta ba, ranar 23 ga wata, 24 ga wata amin. Akwai wanda ya kira ni mai suna Bishir. Ya ce zan je Kano domin in mashi wani aiki, saboda ni profession I'm architect by profession. Zan mashi wani aiki, ya tura min kuɗi naira 10,000 kuɗin mota, na kashe ban da su wanda zan je. Sai ya ce zai zo ya ɗauke ni. Zai zo ya ɗauke ni.
An kama ka da mota Toyota.
Ina zuwa,
Ina zuwa, ina zuwa. An kama ka a Kazaure da mota Toyota Corolla.
Ni ba ni aka kama ba.
Kana cikin motar?
Ina ciki. Amma ba ni aka kama ba.
Wa aka kama?
Bishir aka kama. Dire ya gudu ya bar wayar shi.
Kai kuma kana ina lokacin? Kai kuma kana ina lokacin?
Ina a cikin mota zaune.
Kana cikin ita wannan Corolla?
Confirm.
An sami kayan wanda aka yi shiga gidansa aka yi sata, kayan a jikinka. Ya aka yi ka samu?
Ba kayan shi bane, kayan Bishir ne.
A'a.
Ba kayan shi ba ne ba, kayan Bishir ne.
To shi kenan, su kuma kayan da aka samu a cikin mota fa na waye?
Ban da alaka da su, ban san yadda aka suka so wurin ba.
To.
Bishir shi ke da mota, shi ya ɗauke ni a mota ko ya kai ni Kano ya aje.
Kwanaki can baya 'yan sanda sun kama ka kuma sun yi faredin naka da case wanda ka ringa shiga shaguna kana wa mutane fake alert a cikin birnin Katsina. Har yanzu ma akwai wanda suka kawo report cewa ka shiga shagon su yanzu ka yi musu fake alert ka karɓi 100,000. Me za ka ce? Suna nan za ka gansu.
Allah ya kawo su lafiya.
Me za ka ce akan wannan?
Ban san wannan magana ba.
Wanda aka faredin naka a gaban ofis ɗin 'yan SAS cewa
Abin da na sani shine ai nan da ka tsaya cewa kai waɗanda ake zargi. To abin da nake gani shine kai yanzu kana ƙoƙarin kwatanta cewa na aikata, wanda kuma ku kun yi iya binciken kun tura ni kotu.
Cewa ne an zarge ka, ai ba cewa ne ka aikata ba.
A'a, a cikin bayanin ka na baya ka ce ga 'yan fashi wanda aka kama wanda suka addabi garin Katsina.
Inda ka ji Hausa ta To. A'a, gashi suspected.
Wani ni bani ciki saboda dukkan cikin su nan ni ba wanda na sani, ba wanda ya sani.
To.
Gaba ɗaya.
Shi wanda ya sato Corolla fa, me ya alaka ka da shi? Tunda ka ce
Ban da wata alaka da shi, aiki ne, ya san profession ɗina zan mashi.
Zai kai ka, kuka bi ta Kazaure za ku je Kano?
Eh, wannan kuma shi ke tuka mota, shi ya san dalilin bi ta hanya.
To mun gode.
Da tara.
30 da
Tara.
A ina kake da zama?
Ina zaune a garin Bauchi.
Bauchi. Me ya sana'arka?
Ni malamin makaranta ne.
Wani lokaci can da daɗewa an taɓa kawo ka headquarter 'yan sanda akan case irin wannan na satar mota, wanda na gabatar da kai a gaban 'yan jarida. Me za ka ce yanzu, me ya faru?
Wancan ni gaskiya abin da ya faru a baya ba tare da sani na abin ya faru ba. Ni ban san menene alaƙar aka halakanta ni da shi a wancan case ɗin ba. Na je ne a bisa rashin sani aka tura ni wurin su, na je same su.
Ka je wurin su ka yi mai?
Akan dan haɗa su da makanike ya duba musu injin mota.
Ya duba musu injin mota.
Eh.
Sai aka kama ka.
Sai aka kama.
Yanzu kuma aka sake kama ka a case na cewa ka zama dillali da stamp da komai. Wannan stamp ɗin duk a gurin wa aka samu?
Ba tawa bace ba.
Na waye?
A wurin Babayo ne ya zo da ita.
To ai Babayo tare kuke ai. Ina Babayo? Ina Babayo? Babayo.
Daina min irin wannan abu.
Babayo ya ce
Daina min irin wannan abu. Ka daina fa.
Wannan ba Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wannan ba abin dariya ba ne. Wannan kamata ya yi Mu yi tunani, mu yi alhini, kuma ya zama izina a gare mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya sunanka?
Sunana Babayo Abdulkadir.
Shekarar ka nawa?
Shekara na 41.
A ina kake da zama?
Ina Bauchi.
Bauchi.
Ni dai wannan abu Ubangiji Allah ya kawo tsautsayi mun tsinci kanmu a ciki. Muna fata Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali, mu kuma Allah ya cire mu a cikin wannan abu.
Amin.
Allah ya kiyaye na gaba.
Me ya faru?
Assalamu alaikum.
Me ya faru?
Abu ne wanda ake suspecting mu akan haɗa kai da wayanda suka yi satan mota.
Eh.
Allah Ubangiji ya kare, Allah ya rufa asiri.
Me aka samu a wurinku?
Ni abun da aka samu mota nawa ne wanda nake hawa aka samu a wajena. An samu mota ƙwara biyu da ita wannan farar mota wani ne ya bani in saida mata, in sayar masa. Su ne motoci da aka samu sai ita waccan jan mota.
To receipts da 'yan sanda da stamp da 'yan sanda suka samu, shi ya ce naka ne.
Shine. Shi kenan, a bar shi a nawa ne. Alhamdulillah. Allah ya ƙara rufa asiri. Ranka da kai haƙuri.
Ranar 26 ga watan Julai na shekara ta 2022 da misalin ƙarfe 3 mun samu rahoton karta kwana inda wani bawan Allah suna taro a cikin hotel na Daura Motel, ya fito ya ga bai ga motarsa ba, ƙirar Honda Civic 98 model wacce yake jace, ga ta a nan jami'anmu sun samo ta, mai lambar Sandamu 178 AA ta wani bawan Allah Salisu Abdullahi da ke garin Sandamu. A kamar yadda na faɗa muku, an sace wannan mota lokacin da yake taro a cikin Daura Motel, kuma lokacin da aka ba da sanarwa 'yan sanda waɗanda suke gudanar da sintiri a daidai ɗan na kola, Allah ya ba mu nasara muka tare waɗannan ɓarayi da wannan mota, aka kama su su biyu da Mubarak Lawal. Ina Mubarak Lawal? Ɗan shekara 28 da ke zaune a bakin kasuwa Daura, da Umar Salisu ɗan shekara 23 da ke unguwar Ƙofar Ƙaura cikin birnin Katsina tare da wannan mota. Za su yi muku bayani.
To, assalamu alaikum jama'a. Mutanen da ne abin da eh ina mutanen da aka kama mu da su wanda za su siya motar da wanda aka kama mu tare da mu da su gaba ɗaya su ne kawai.
Ka tsaya da kyau ka kalla. Abin da nake so, abin da nake so, abin da nake so kai mana bayani. Ya sunanka?
Sunana Mubarak Lawal.
Dan yau gaba. Mubarak Lawal. Shekara ka nawa?
28.
28. A ina kake da zama?
A Daura nake da zama.
Daura. Me ya faru ranar 26 ga wata na wancan wata da ya wuce?
Ranar 26 ga wata mun je ne da ni da Umar Salisu kamar yadda kake magana haka. To wannan dai abu ne dai ƙaddara dai ta riga ta faru da mu.
Ka faɗa mana, mu ba ƙaddara muka tambaye ka ba, me ya faru ranar?
Mu ba wai laifinmu ba ne ba, aikinmu ba ne ba. Mun shiga mun ɗauki mota ana taron 'yan majalisu lokacin mun shiga mun ɗauki mota.
Wace mota ce kuka ɗauka? Wace iri ce?
Honda Civic ce. Ba wai aikinmu ba ne ba, mun shiga mun ɗauke ta ne kawai mun fito mun tafi.
Me lambar motar?
Ni ban ma lura da lambar motar ba.
Ina za ku kai?
Wanda za mu kai ma ga su nan sun an ma sake su ma sun tafi gaba ɗaya.
Ai lokacin da 'yan sanda suka kama ku, ba sun kama ku a inda za ku sai da mota ba ne. Kar ka kawo ruɗu a cikin wannan magana.
An yi arresting ɗinmu ne mun yo hanyar Katsina.
Tsaya da Allah, tsaya da Allah, tsaya da Allah.
Ranka ya daɗe.
A kan hanya daidai ɗan na kola aka yi wa 'yan sanda waya suka tare ku.
Haka ne.
Kaga tsakanin Daura Motel zuwa ɗan na kola bai kai 50 kilometers ba.
Haka ne.
To ya kuma kake wani magana? Maganar da za ka yi shine ka ɗau mota ban ɗauka ba, ka ɗauka, ka ɗauka.
Haka.
Ka ɗauki mota?
An yi arresting ɗinmu ne mun ɗauka.
Tambaya ne ma.
Eh, mun ɗauka, an yi arresting ɗinmu ne kenan.
To shine tambayar ka da ake yi. Kuma maganar da kake cewa ba halinka ba ne, wannan alkali za ka gaya wa cewa ba halinka ba ne satar mota ko halinka ne, Allah kaɗai ya sani, 'yan sanda dai suke gudanar da bincike.
A'a, ni
Amma dai yanzu abin da aka kawo ka, an kama ka da mota wacce ka je ka ɓalla ƙofa, ka fito da ita daga Daura Motel.
a'a, ba ɓallewa ba ne ba.
Me kai?
Yallaɓai.
Buɗewa kai? Tambayar ka ne, buɗewa kai? Ka ansa min mana. Ina mukullin da ka buɗe mota?